Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sarina ta isa garinsu. Muka ce ga mamakinta sai ta ga Baba Haula ta canja mata, ta tarbe ta cikin farin ciki, ta ce, "Tashi mana Sarina, ai zama da ke yayi min rana, kin kawo min arziki har gida, ga tabarma can ɗauko ki shimfiɗa, ki zauna." Cikin mamaki da jin daɗin sauyawar Baba Haulan, ta je ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa ta zauna. Abin mamaki, ruwa Baba Haula ta kawo mata jalof da jalof ɗin shinkafa da manja, ta ajiye mata a gabanta tana cewa, "Sannu Sarina, kin sha haɗuwa, har wata ‘'yar ƙiba kika yi, ga wannan farin naki uwa na aljanun Misira ya ƙara fitowa ral." Ta ƙarasa maganar tana lalle Sarina, sai ka ce bata santa ba. Murmushi Sarina ta yi haɗi da cewa, "Baba, wa ya gyara gidan nan? Na ga komai ya sauya." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Gyara zama Baba Haula ta yi, haɗi da washe bakinta da haƙoran cikinsu suka dafe, suka yi ja, duk dattin goro ya kashe su, ta ce, "Ai ni tura ki birni ya yi min daɗi alƙur'an. Alhajin da kike gidansa ne ya yi komai na gidan nan. Da yake ke ma shegiyar kanki ce, kina zuwa kika kama soyayya da ɗan masu gida. Ke da muka tura ki aiki." Ta ƙarasa maganar tana kafe Sarina da ido. Jin maganar Baba Haule ya sa Sarina haɗiye abincin da ta kai bakinta ba tare da ta tauna ba. Saurin kallon Baba Haulen ta yi. "Don Allah ni daidai na kallona da wasu manyan idanuwan naki. Shi ɗin ma ai ɗan masu kuɗin, na san wannan mayan idanun naki kamar na kuliyoyi da farar fuska kamar tsohuwar aljana ya gani, ya ce yana so." Ta ƙarasa magana tana jawo jakar kayan da Sarinan ta zo da ita. "Mu ga wace uwar kika zo da shi cikin munafukar jakar." Ta ƙarasa maganar tana buɗe jakar. Ita dai Sarina ido kawai ta zuba wa Baba Haulan, ko kaɗan ba ta mamakinta, don ta san za ta yi abin da ya fi haka ma. Washe baki ta yi ganin kuɗin da ke cikin jakar, fito da su ta yi ta fara irgawa, 10,000 ne cas wanda Sabira ta fata da za ta taho. Cikin jin daɗi ta soke su a zaninta, haɗi da duban Sarinan ta ce, "Ke me za ki yi da kuɗi a yanda kike ɗin nan? Na san ba ka buƙatar komai, don haka waɗannan sun zama nawa." Baba Haula ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. Damai akwai mayafinta da ke saƙale a jikin igiyar shanya da ke kusa da ita. Ta yafa a jikinta. "Ki kula min da gidan, ni na fita. Yanzu sai ki ga ɓarayi sun kawo min hari saboda na yi kuɗi." Ta ƙarasa maganar tana ficewa daga gidan. Dariya Sarina ta yi haɗi da cewa, "Ba za ki sauya a lokaci ɗaya ba Baba Haule, amma alhamdulillahi duk wata tsana da tsangwama babu su a yanzu." Nan ta ci gaba da cin abincinta. Bayan dawowar Sarina da kwana 4, Abba ya turo abokinsa ya kawo sadakin Sarina, inda ya damƙa su a wajen Malam Iliya, wanda Abba da kansa ne ya ce a bashi, kasancewarsa namiji, kuma shi ma matsayin uba yake a wajen Sarina, saɓanin Baba Haule da take mace. Ai kuwa labari yana zuwa kunnen Baba Haule ta zari gyalenta sai wajen Malam Iliya. Nan ta tada masa sabon bala'i da yake shi ma ba baya ba wajen bala'in, hakan yasa suka biye ma juna suka yi ta yi. Ganin dai ba za ta haƙura ba, kuma ya san halinta sarai da naci, ya saka shi ya yi ƙasa da murya haɗi da cewa, "Mu rufa wa juna asiri Haule, duk cikinmu ba mahaifan yarinyar nan, hasali ma ba mu san su ba, don haka mu yi amfani da ita mu ci arziki mu bar arziki inda yake. Tun kafin waɗannan mutanen da suke neman aurenta su san cewa ita ɗin 'yar shegu ne, su fasa auren, don haka zan ɗau rabi na baki rabi, ba shi kenan ba, bala'in naki ya kwanta." Jim Baba Haula ta yi, can kuma ta ce, "Maganar ka gaskiya ce Iliya, hakan za a yi, ka ɗau rabi ka bar rabi, kuma wani satin za a ɗaura auren tun kafin 'yan gulma su hankalta da abin da ke faruwa, su barbaɗa mana ƙasa a ido. Ka san fa 'yan garin nan munafukai ne." Tabbas haka yake wannan, to zan shaida musu cewa satin da za mu shiga za a ɗaura auren, yau Alhamis ko? Ya yi magana yana irga maƙudan kuɗaɗen da suke gabansa. Washe da baki Baba Haule ta ce, "Eh, yau Alhamis, kaga saura kwana 8 kenan auren." Kansa kawai ya gyaɗa, rabin kuɗin ya ɗauko ya bata.
Ba don ransa ya so ba, sai dan ya san masifa da bala'in Haule ba za ta bar shi ya sa iska ba, matuƙar bai bata kuɗin nan ba, yayin da shi kuma ya sa rabin a aljihunsa. Washe da baki Baba Haule ta tura kuɗin cikin zaninta. Sannan ta dawo da dubanta ga Malam Iliya ta ce, "Saura kuma ka sa 'yan daba su biyo bayana, ko kuma cikin dare su kai min farmaki, su ƙwace, wallahi ni da kai ne." Tana kaiwa nan ta wuce abinta, shi dai Malam Iliya da ido kawai ya bi ta har ta ɓace wa ganinsa. Haule bala'i kenan. Cikin tsananin mamaki da tsoro mom ta dawo da kallonta ga Abba, bakinta har rawa yake ta ce, "Me kake nufi Alhaji? Kana nufin duka waɗannan kayan na auren Sarina ne? Wai akan Sarina ne Alhaji ka ɓarnatar da dukiyarka kamar wata 'yar shugaban ƙasa?" Ta ƙarasa magana tana nuna wasu haɗaɗɗun pink color trolley set tara da suke shaƙe da kaya masu tsadar gaske. Murmushi Abba ya yi haɗi da cewa, "Me na tashin hankali Aisha, wannan fa kayan surukarki ce, to me abin damuwa? Kuma ke da kanki kika ce yarinyar nan marainiya ce, kin ga taimakon maraya yana da kyau, kuma ita ma 'ya ce kamar kowace 'ya, yadda za a yi ma Azina lefe, haka ita ma za a yi mata, kuma ba a cikin kuɗina na sai waɗannan lefen ba. A'a, Samir ne da kansa ya bada kuɗin, saboda haka ki kwantar da hankalinki." Wani sabon tashin hankali ta faɗa, jin wai da kuɗin Samir ɗinta aka sai waɗannan kayan, kuma 'yar aiki aka saiwa. Amma sai ta dake zuciyarta ta ƙaƙalo murmushi, haɗi da ajiyar zuciya ta ce, "Ba wai hankalina ne ya tashi ba Alhaji, kawai kayan ne sun yi yawa, amma ba komai, Allah ya sanya alkhairi. Amma ga wata shawara, mai zai hana a bari sai an yi biki in ya so a kira ta a bata kayan lefen nata. Ka san ƙauyuka ƙauyukan nan ba tsoro ne da su ba, kada a je a sassace, ga su kaya ne masu inganci." Jim kaɗan Abba ya kafin daga bisani ya ce, "Eh haka ne, kin kawo shawara, za a ajiye, in ta zo a bata kayanta kawai." Ya yi magana yana miƙewa da alama fita dama zai yi. Wani sanyin daɗi ne ya ziyarci mom, jin plan ɗinta na ɗaya ya samu amsuwa. Har bakin mota ta raka Abba, sannan ta dawo gidan da sauri ta faɗa ɗakinta. Ina ba zai taɓa yiwuwa ba, wace ce Sarina? Waye ubanta da har za a yi mata wannan kayan sai ka ce lefen 'yar shugaban ƙasa? Ba zan taɓa bari ki samu kayan nan ba Sarina, domin ke ɗan ƙasƙantacciyar 'yar aikin gidana ce. Mom da ke ta zirya a tsakiyar ɗakinta take faɗa, da sauri ta ɗauko iPhone ɗinta da ke kan dressing mirror, ta danna calling kan number Lovely Son, wato Samir. Samir da ke kwance ya tusa laptop gabansa yana aiki, ya ji ringing phone ɗin nasa. Ko ba a faɗa ba, ya san wace ce, don ringing ɗin nata na musamman ne. Bare ma da sunan My Lovely Mom ya bayyana baro-baro a kan screen ɗin wayar. Da murmushi akan fuskar sa ya ɗaga wayar haɗi da karawa a kunnensa. Ajiyar zuciya mom ta sauke haɗi da cewa, "My son, kana lafiya, ya aiki?" Murmushinsa mai kyau ya yi haɗi da cewa, "Lafiya ƙalau mom, sai dai kewarki da take damuna da kuma gida." Murmushi ta ita ma haɗi da cewa, "Mu ma mun yi kewarka sosai, amma mai yasa ka bada kuɗi aka sai lefe baka faɗa mini ba?" Kirjinsa ne ya buga da ƙarfi. "Lefe, lefe me kuma mom?" Ya faɗa cike da mamaki. "Lefen ka mana, ko kana nufin abban ka bai karɓi kuɗi a wajen ka ba?" Ai bai san sanda ya miƙe ba yana cewa, "What? Really na tura ma abba kuɗi, but amma ban san me zai yi da shi ba." Ƙara kwantar da murya ya haɗi da cewa, "Amma mom, me yasa dole sai na yi aure yanzu? Yanzu da kuɗi na ake saiwa wannan rubbish girl kaya?" Ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka. "No my son, ka kwantar da hankalinka kaji, yaushe za ka dawo?" "Ranar Sunday," ya faɗa a taƙaice. "Ok, in ka dawo za mu yi magana." Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Samsamir ya kasa sukuni sakamakon abin da mom ta ce, shi kan Allah ya sani tun kafin ya san wace ce yarinyar ya ji ya tsane ta sosai. Iskar bakinsa ya furzar haɗi da cewa, "Wallahi idan kika shigo hannuna za ki sani, sai kin gwammace mutuwarki da rayuwarki." Kwafa ya shiga tattare laptop ɗinsa da wayoyinsa don bai ma jin zai iya ci gaba da aikin nan. Ta yi yawon har ta gaji, amma ba ta samu wanda za ta tambaya labarin yaya Nuranta ba. Hakan ya sa ta yanke hukuncin zuwa gidansu da kanta, duk da cewa tana tsoro ba ta san me za ta kasance ba, amma haka ta daure ta nufi gidan nasu. Bakinta ɗauke da sallama ta kutsa kanta cikin gidan. Inna mamarsa da kishiyarta ce zaune a tsakiyar gidan suna ɓarar gyaɗa, yayin da gefen su kuwa wata 'yar budurwa ce da ba za ta wuce Sarinan ba, sai dai za ta girme mata a shekaru. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida su, amma babu wanda ya amsa mata. Cike da mamaki innan maman yaya Nura ta ce, "Ladungo, wannan ba 'yar tsuntuwan nan ba ce da kwanaki Nura na ya nace mata?" Kishiyarta Ladungo ta ce, "Ƙwarai kuwa, tabbas ita ce Uwale." Tarar budurwan nan ta ce, "Ku daina ma kokonto, ita ce dai 'yar shegen nan da aka tsinto a bayan gari. Karuwanci ta je yi birni, shi yasa ta yi muku wuyar ganewa." Ai sai dukansu suka ɗauki salati da sallallami suna tafa hannuwa tare suka haɗa baki wajen cewa karuwanci. Ko da yake ai barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba.
Ita ma asalinta kenan, cewar Ladungu. Wata uwar harara budurwar ta dallawa Sarina da ke tsaye, hawaye wani na koran wani akan fuskarta. Cike da bala'i da kuma tsanan ta ce, "Uban me ya kawo ki gidanmu? Wato kin je binni kin gama yawon iskancin ki, kin ɗauko cutar zamani, kin zo ki shafa wa yaya Nura ko? To kin yi kaɗan." Ai a zabura inna ta tashi tana cewa, "Cutar zamani gare ki, la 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 la, fitar min a gida, kuma wallahi ki fita harkar Nura. Kin ganta nan?" Ta nuna wannan budurwa haɗi da cewa ita ce matar da Nura zai aura. "Kama hanya ki fice." Wani matsanancin kuka ne ya ƙwace wa Sarina. Da gudu ta juya ta fice daga gidan tana kuka. A bakin wata bishiya ta tsaya haɗi da sulalewa ƙasa ta saki matsanancin kuka mai ciwo. Kuka take yi sosai har sai da idanuwanta suka kumbura suntum suka yi jajir. Sai yau take jin tsanar iyayenta, sai yau take nadamar zuwanta duniya. Cikin ƙaraji ta ce, "Mai yasa ba ku kashe ni ba? Mai yasa kuka zaɓi ku dasa min baƙin cikin duniya a cikin zuciyata? Kun cuce ni, kun cuci kanku, kun zalunci rayuwata, kun tarwatsa min farin ciki na. Ba ku ji tsoron Allah mahaliccinku ba, sai mutane, rayuwata ba ta da sauran amfani." Sai kuma ta kuma rushewa da wani matsanancin kuka. Allah sarki Sarina baiwar Allah. A ranar Sarina ta yi kuka sosai har sai da wani matsanancin ciwon kai ya kama ta, sannan ta baro wannan bakin bishiyar ta dawo gida. Bata samu Baba Haula a gidan ba, hakan yasa ta wuce ɗakinta ta kwanta, haɗi da rintse idanuwanta. Maganganun su inna ne suke yi mata ciwo a cikin zuciyarta. A haka wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Kiran sallar magariba ne ya tashe ta, da ƙyar ta iya tashi sakamakon kanta da ke bala'in sara mata. Buta ta ɗauka ta ɗauro alola, ta zo ta gabatar da sallah. Ta jima kan sallaya tana kai kukanta gun mai kowa mai komai. Kafin daga bisani ta shafa addu'ar haɗi da miƙewa ta fice tsakar gidan. Baba Haula na zaune kan tabarma tana cin shinkafa har da miya, ga namanta a kai, domin tun da kuɗi suka yi shigo mata ta daina cin tuwo. A gefe da ita ta zauna, cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Baba Haula, sannu da gida." Bata ko kalle ta ba ta ce, "Munafurcin meye kike yi tun ɗazu a ɗaki?" A raunana ta ce, "Babu komai, kaina ne dama ke ciwo, shine na kwanta." "Saboda kin samu sake ko?" Baba Haula ta faɗa tana tauna tsokar naman da ke bakinta. Ita dai Sarina bata ce komai ba, illa ƙasa da ta yi da kanta. Haka suka yi ta zama ba tare da kowa ya ce ƙala ba, sai da Baba Haula ta ci ta yi ƙat, sannan ta turo mata ragowar sauran gabanta, haɗi da cewa, "Kin ci sa'a na ƙoshi, wallahi da ba zan baki ba." Ta miƙe tana gyatsa ta wuce ɗakinta. Kai kawai Sarina ta gyaɗa, haɗi da jawo kwanon abincin ta soma ci, don dama matuƙar yunwa take ji. Yau ta kama Asabar, kuma yau ne aka tsaida ranar auren Sarina da Samir Nasir. Nan da kwana 6 masu zuwa kenan. Washe gari, sabuwar mota ce ƙirar Benz, black in color, ta kunno kai cikin gidan. A daidai parking space ta tsaya. Samir ne ya fito cikin wasu haɗaɗɗun riga da wando masu matuƙar tsada. Baƙin sumar kansa sai sheƙi yake yi gwanin burgewa. Ya yi kyau sosai, sai dai fuskarsa babu walwala. Kai tsaye part ɗinsa ya wuce, ko kula tarin ma'aikatan da ke kai kawo suna gaisawa bai yi, suna gaishe shi bai yi ba. Yana shiga ya rage kayansa ya faɗa toilet haɗi da sakarwa kansa shawa. Sosai ruwan ya dake shi har sai da ya ji sanyi ya ratsa shi ko ina a jikinsa, sannan ya fito ɗaure da tawul a ƙugun nasa. Mansa mai ƙamshin gaske ya shafa haɗi da feshe jikinsa da turarensa mai ƙamshin gaske. Brown color jallabiya mai shegen kyau ya zura a jikinsa haɗi da sa bedroom slippers ya fice zuwa part ɗin mom ɗinsa. Mom da ke shirin zuwa wajensa don an ce mata ya dawo kuma bai shigo ba, bayan ba haka yake ba in yayi tafiya, sai ya shigo mata kafin yake wucewa part ɗinsa. Suka yi karo a bakin ƙofa. Da fara'arta ta ce, "You are welcome, my son." Ta yi magana tana buɗe masa hannu. Ba kunya kwa ya faɗa jikin ta haɗi da sakin ɗan takaitaccen murmushi ya ce, "Welcome, mom." A yau ne aka ɗaura auren Samir da Sarina. Bayan an gama ɗaura auren ne ta tattara ta dawo gidan momi. Zaune suke ita da Sabira suna cin abinci. Har suka gama cin abincin, Sabira na lura da Sarina. Gaba ɗaya ta kasa sakewa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin damuwa. Bayan ta fito daga wanko hannunta a toilet ne, Sabira ta ƙaraso gare ta. Fuskar ta ɗauke da ‘yar murmushi, haɗi da dafa ta ta ce, "Sista, mu je na kai ki ɗakin ki ko?" Duk da faɗuwar gaban da ta ji, amma sai ta dake haɗi da zura hijabinta suka fice daga ɗakin. Kai tsaye part ɗin Samir suka nufa, duk da cewa baya nan, amma ko ina na kusurwar falon cike yake da daddaɗan ƙamshinsa. Ɗaya daga cikin ɗakunan da ke cikin falon suka yi wa masauki, masha Allah, shi ma ɗakin yana da kyau. Setin royal bed ne a ɗakin, gado da durowa, milk color, sai madaidaicin carpet red color da ke malala a tsakiyar ɗakin, sai ƙamshin air freshener da yake tashi.
Zama ta yi bakin gefen gadon tana mai ƙarewa ɗakin kallo. Sabira ta ce, "Yauwa sista, ga ɗakin ki nan, ki kwanta ki huta, dan na san akwai gajiya a tattare da ke. Sai zuwa da safe kin ji?" Kai kawai Sarina ta iya ɗaga mata yayin da ita kuma ta fice daga ɗakin. Miƙewa ta yaɗi da kashe wutan ɗakin ta kunna sleep light. Kan gadon ta koma, a takura ta kwanta, haɗi da rantse idanuwanta, zuciyarta cike take da damuwa mai tarin yawa, da haka bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari, tunda ta tashi da asuba, ta yi sallah bata koma bacci ba. Ɗan ƙaramin Kur'ani ta gani a kan bedside drawer, ta ɗauka ta fara karantawa. Ba ita ce ta tashi a kan sallayan ba sai ƙarfe 8. Toilet ta shiga ta yi wanka, wata atamfa maroon kala ta sanya, ɗinkin riga da skirt. Masha Allah, sosai ta yi kyau. Wani hijabin ta mara nauyi ta sanya, haɗi da komawa gefen gadon ta zauna. Kamar daga sama ta dinga jiyo knocking a falo, sai da ta yi jim kamar ba za ta buɗe ba. Sannan ta taso cike da fargaba, ta nufi ƙofar falon, zuciyarta na duka kamar za ta fito. Hannunta na rawa ta kai kan handle ɗin ƙofar ta buɗe. Ga mamakinta sai ta ga Zuwairiya mai share-sharen gidan a tsaye. Murmushi Zuwairiya ta yi haɗi da cewa, "Hajiya ce ta ce na kira ki." Tana kaiwa nan ta juya ta fice a fat ɗin. Wata sassanyen ajiyar zuciya ta sauke, ba ta yi yunƙurin komawa cikin ɗakin ba, ta fice haɗi da jan ƙofar ta rufe. A hamshakin falon nata ta same ta, ta sha ado cikin wani haɗaɗɗen black abaya mai matuƙar tsada da kyawu, yayin da ta yane kanta da mayafin abayar. Masha Allah, in ka ganta ba za ka ce ta haifi da kamar Samir ba, Balarabiya 'yar Sudan sak. Cike da girmamawa Sarina ta rusuna haɗi da gaida ta. Ba yabo ba fallasa ta amsa, haɗi da gyara zama tana mai cewa, "Hope dai baki manta da yarjejeniyar mu ba, don haka daga yau aikin ki zai fara, yau my son zai dawo, sannan kuma daga yau ke zaki na duk wani hidiman girki da wanke-wanke a gidan nan, kuma ba zan fasa biyan ki salary ba, so ki shiga kicin ki yi mana abu mai sauƙi da za mu yi break da shi. In kin gama sai ki duba list ɗin abubuwan da za a dafa yau. So ki yi komai da kyau, zuwa yamma zai shigo." Cike da girmamawa ta amsa ta, haɗi da tashi ta shige kicin ɗin. Cikin mintuna ƙalilan ta gama soya chips, sai salad da ruwan tea ɗin da ya sha kayan ƙamshi, sannan ta yi chicken soup ta jera su a kan dining table, sannan ta koma kicin don ci gaba da ayyukanta. Ba ita ce ta samu kanta ba har sai 6 na yamma, sannan ta samu daman baro fat ɗin momi. A gajiye take tulus, kai tsaye ta ta faɗa, ta yi wanka haɗi da ɗauro alola, ta zo ta yi kabbarar sallah, tana nan zaune har aka kira sallar isha. Ko da ta kabbarar bata tashi akan sallayan ba, wani wahalallen bacci ya ɗauke ta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.